Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure kashi na 34. Na yi murmushi kaɗan, sai ya buɗe motarsa ya ɗauko leda ya miƙa min. Ga tsaraba, ki shiga da ita ciki. A'a, na gode. Ai mu ba ma kyauta a mayar mana, ko dai ki karɓa ko na aje miki na tafi. Jan haka ya sa na kai hannu na karɓa, na yi masa godiya, na juya, sai ya kira sunana. Nur, na jiyo. Yaushe za ki je ganin mama? Sai da na yi nazari kamun na amsa da Friday. Ok, siya. Ya sara min da yatsu biyu, ne kuma na yi masa murmushi a matsayin amsa, sannan na juya na shiga gida. Gudun laifi ya sa na ajiye Umma ledar da ya bani ba tare da na buɗe ba. Shi ne abokin mijinki? Ba na son dogon zance, don haka na amsa mata da e, yana kallon turaren da take fitarwa da man shafawa masu kyau. Ko dai son ki yake? A'a, dama tun kafin na san Hafiz ɗin na san Karim. To bari a aje, idan mahaifinki ya dawo sai a nuna masa. Akan haka muka rabu. Ban sake ganin ledar kayan ba sai washe gari bayan baba ya fita. Ta miƙo min leda, wai ita ta ɗauki turare ɗaya, baba ya ɗauki biyu, sun ɗauki man shafawa biyu. Suka bar min ɗaya. Ban ce komai ba, na karɓa na shiga da shi ɗakinmu, na ajiye wa man shafin da turare ɗaya, na ɗauki ɗayan da ya rage. Sai da na ɗan kimtsa, sannan na fito sanye da hijabi na. Kamshi kam kai ka ce gidanmu ake kamfanin turare na fesawa wanda Abdul ya kawo min, saboda yana da daɗi, ga saka sanyi a zuciya. Tsakar gida na fito, na ɗauki bokitai uku da nake ɗiban ruwa da su, na fice daga gidan domin yin abin da ya zame min wajibi. Famfon da muke ɗiban ruwa irin wannan mai tuƙa-tuƙan ne, sai ka yi ta bugawa kamin ya cika. Haka na yi ta wahala ni kaɗai ina jan ƙarfen yana jana har na cika. Da ƙuduri biyu na fito daga gida, ƙudurin ɗebo ruwa da kuma ziyarar gurin da na san Zafir yana aiki, domin ban isa na tunkari gidansa da buƙatar ganinsa ba. Idanuwa na ƙaiƙayin ganinsa suke, zuciyata tana muradin mai saka ta farin ciki. Na san ba zai kalle ni ba idan ma yana gurin, ba lallai ya sake ƙaunata ba, amma ni zan ji sanyi idan na yi magana da shi, ko da kuwa zagi na yake. Tafiya ce mai ɗan nisa, haka na kama hanya ina tafe ina sake-saken yadda zan fara masa magana idan ma na same shi a gurin. Na tarar da ogansa a gurin, muka gaisa, ya yi min gaisuwar Hafiz, kana kuma ya soke ni da wata kalma mai ɗaci. Nur, kin guje mana ko? Duk soyayya nan da muka nuna miki sai da kika butulce mana. Gaskiya ban ji daɗi ba kuma na yi mamaki sosai. Wallahi ba ƙaramin damuwa kika jefa Zafir ba. Na aje numfashi a mahallinsa, ina jin da baƙin ciki ya fara yawo a zuciyata. Gurinsa na zo, ko yana nan? Kai, ai Zafir ya bar nan. Tun a lokacin da kika yi aure ce ba zai iya zama a garin nan ba. Kwanan baya dai ya zo, amma ya koma gaba ɗaya, ya ma kwashe komai nasa a nan. Shi ma kuma Allah ya masa sakamako na alheri. ‘Yar wani babban mutum zai aura, ƙarshen watan nan insha Allah. In dai abin da nake ji a yanzu, irinsa Zafir yake ji a lokacin da na yi aure na bar shi, tabbas ya shiga tashi hankali. Kasa riƙe kaina ne har sai da na fasa kuka, sai kuma na yi hanzarin rufe bakina. Hawaye suka ce, Nur, yau ma muna sha'awar yin ado da fuskarki. Haka dama abin Allah yake. Lokacin da wani ya ƙi ka da wuni, wani zai so ka da kwana. Yadda kika guje masa kika auri mai kuɗi, shi ma Allah ya bashi ‘yar masu hannu da shuni. ‘Yar babban mutum, kuma babban ma'aikaciyar banki. An yi lokacin da take kawo gyara nan, bata duba talaucinsa ba ko ƙasƙancinsa ta aure shi. Baka san komai a kaina ba Oga Lawal, don Allah kar ka yanke min hukunci. Na faɗi ina hawaye, na cire ƙafa da kyar ina tafiya kamar wata tsohuwa. Har na iso gurin bohol ɗin hawaye nake. Zuciyata zafi take, wasu abubuwa nake jin a cikin kaina suna min yawo. Ban tarar da ruwan da bokitan da na kawo ba, daga ruwan har bokitan wanda ya fi ni so ya yi awon gaba da su. Wani mai ɗan hali mai son biya a lahira. Ba na cikin yanayin da zan iya shiga gidajen da suke kusa da bohol ɗin, balle na tambayi ko sun ga wanda ya ɗauka min bokiti. Sai kawai na nufo gida, ina tafe ina hawaye har na iso. Ina ruwan? Umma ta tambaya tana ɗaura ɗan kwalinta. An ɗauke kayan. Garin ya? Ta ya kika saki har aka ɗauke kayan? Sai kuma ki dawo min gida kina kuka? Wallahi ko ki je ki nemo min kayana ko kuma na faɗa mahaifinki idan ya dawo. Wannan aike ta ce da shari. Kamar ya an ɗauke kaya? Ke kina aikin me aka ɗauke?
Kukanki fa ba zai ƙwace ki ba. A zatanta ina kuka ne saboda an ɗauke kayan. Ba ta san kukan baƙin ciki nake ba wanda ya fi na satar ciwo. Ɗakin mu na shiga na ɗauko 10,000 da Alhaji ya bani a lokacin da na tafi gurin mama, na cire 1,000 na miƙa mata sauran. Ga kuɗi ki sai wasu. Sai da ta gama kallon kuɗin baki sake sannan ta karɓa. Bata ce min komai ba ta shige ɗakin mama wanda ya zama ɗakinta a yanzu. Ni kuma na sa kai na fice daga gidan. Ba na iya ɗaga kai saboda ba na son kowa ya ga idanuna. Yana isa titi na tare Napep, na hau, na faɗa masa inda zai kai ni, domin ba da gurin zuwan da ya wuce can. Ko da yake idan ma na tafi ban san me zan faɗa mata ba, ba lalle ne ta ji yadda nake ji ba, ni kaɗai nake iya fahimtar kaina. Bayan na sauka na bashi 1,000 ya bani canji, na nufi gate ɗin da ke buɗe na shiga. A lokacin ne wata mota ta iso kusa da gate ɗin za ta fita. Daidai saitin da nake tafiya mai mota ya tsayar, ya sauke gilashin ƙasa. Nur, kika ce min sai Friday. Na kalle shi. Abdul ne a cikin motar yana sanye da facing cap. Ban ce masa komai ba na nufi ɓangaren da mama take. Ina taɓa ƙofar na ji ta a rufe, na ƙwanƙwasa. Ba ta nan fa, ta fita. Na jiyo na kalle shi. Sai ya saka hannayensa a aljihu, ya cire hular kansa yana kallo na. Sai dai ki shiga ɓangaren Hajiya. A'a, ba sai na shiga ba. Zan koma gida kawai. Na faɗa ina mamakin Hajiyar mahaifiyarsa ce, ko ta Safina ce, tsakanin shi da Safina gidan suwaye ne, ko kuma shi da ita yaya da ƙanwa ne, oho. Okay, let me drop you off, girlie. Ban Musa masa ba, ya wuce gaba na bi bayansa har muka isa gurin mota. Na buɗe na shiga, shi ma ya shiga, ya ja mota muka fice daga gidan. Tafiya kamar ta kurame haka ta zame mana. Ba na cewa komai, sai tunanin Zafir nake da irin rayuwar da yake ta faɗa min za mu yi tare. Ba an karo ba na ji hannunsa akan cinyata yana shafa ni. Kin shiru, baki ce komai ba Nur. Na yi saurin bige masa hannu. Me haka? Sai ya murmushi. I'm sorry, dama ina gwada ki ne kawai. Gwada ni? Kamar yaya? To see what? Asking with little bit of confused. To see if you are wife material. Sauke ni a nan. Ya dube ni da sauri. A nan? Eh, a nan zan sauka. Ba gidanku ba ne ai. Na ce ka sauke ni a nan. A nan zan sauka. Wataƙila baƙin hadarin da na haɗa a fuskata ya firgita shi, domin na ɗaure fuska sosai babu alamar wasa. A dole ya faka gefen titi, ne kuma na buɗe na fita, na bar masa mota a buɗe. Kin gani fa gwada ki kawai nake ba wani abu. Ban kula shi ba, na ci gaba da tafiya a ƙafa. Ya so gwada bina da mota yana min magana. Da ya lura ba zan saurare shi ba, kuma ba ni da niyyar shiga mota. Sai ya ja mota sai ya gaba. Tsaye nake ina jin kamar na fasa ihu, na faɗi na birgima a gurin. Kusa da ni wata mota ta tsaya. Wannan karan ina ganin wanda ya fito motar, sai na ji kukan na ya taso gaba ɗaya. Wani irin shagwaba da narkewa na fara yi kamar wata 'yar bebi. Me ya faru? Me kike yi a nan? Ya tambaya tun ma kamin ya ƙarasa fitowa daga mota. Matsa ne kusa da inda ya faka mota ina kuka har da shashsheka. Karim! Ya kalle ni hankali a tashi. Me ya kawo ki nan Nur? Wa ya taɓa ki? Kowa ma ya taɓa ni. Kowa ma taɓa ni yake. Ya kama hannuna ya ratsa da ni ta cikin wasu itatuwa da ke gurin. Muka shiga ta can cikin gurin da ke da sanyi da iska mai daɗi. Sakin hannun nawa yayi. Faɗa min, me ya faru? Na ɗago kai na kalle shi, sai hawaye suka sako min. Cikin kwantar da murya da lallaɓa ya ce, "Can I be your best friend?" Na ɗaga mishi kai. Ok, daga yanzu na zama best friend ɗinki. Yanzu faɗa min damuwarki. I don't know why, how, and when. I just find myself lying on his chest. Idanuwana na zubar da ƙwalla. Zafir zai yi aure, Karim. Mun ɗauki minti 12 a haka. Ni da shi babu mai motsi kamar mun mutu. Amma zuciyata na bugawa da wani irin ƙarfi kamar yadda nake jin tasa ma tana bugawa. Sannan ya matsa baya kaɗan. Hakan ya sa dole na ɗago daga kan jikinsa. Ya kalli cikin idanuna. Ya ce, Nur, ki daina sa turare mai yawa haka idan za ki fita. Haramun ne. Kai turaren ne damuwarka? Saboda yana ɗaga mutane iri na hankali. Turare is my weakness, my weak point. Ban gama fahimta abin da yake faɗa ba. Na gan shi a hankali ya yi ƙasa, ya zauna a kan turɓaya, ya naɗe ƙafafuwansa ya ɗago yana kallo na. Zauna, karanta min damuwarki, maybe za mu iya solving ɗin matsala. Na zauna a gurin ina fuskantarsa da irin zaman da ya yi. Na mai da idanuna ƙasa ina jin wani sabon kuka na tunkaro ni. Ban Ban sani ba raini ne ko kuma yadda ce ta sa nake sakewa a kusa da Karim kamar yadda nake sakewa da Zafir sosai ko ma fiye da haka. Ina jin son faɗa masa damuwata ko da kuwa ba zai saurare ni ba. Nakan ji kuka sosai a kusa da shi, musamman idan damuwa ta yi min yawa, saɓanin sauran mutane. Nur, wataƙila yanayin yadda ya kira sunana ne ya ƙara masa kwarjini a idona lokacin da na kalle shi. Ka rame Karim, ke ma kin rame, ni da ke duk muna cikin damuwa mabambanta. Faɗa min taki. Ya aka yi kasan ina nan? Ya kalli gurin, ya sake kallo na, ya sauke ajiyar zuciya. Nakan gwada zuwa nan yanzu, saboda ina jin daɗin gurin. Ba na son zama a ofis yanzu, saboda zama yana tuna min da Hafiz. Nakan zauna a nan na yi tunanin rayuwa, mafita, da kuma nazarin rayuwa. Na sauke kaina ƙasa ina wasa da yatsun hannuna. Kewa ya kawo kina? Wani, sai kuma na kalle shi da sauri, ina jin kamar na yi ɓarin zance. Wani, wani, har kin fara samari? Ba saurayi na ba ne, na faɗa masa yadda alaƙa take. To me yasa ya sauke ki a nan? Taɓa ne, sai na ce ya sauke ni a nan. Taɓa ki? Na ɗaga mashi kai. Ki yi taka tsantsan da mazan yanzu, oke? Na ɗaga mashi kai sannan na fara karanta masa damuwata. Na yi tsammanin zai taya ni baƙin ciki ne, amma sai na ga mamaki ƙarara a fuskar shi. Amma Nur, ke kika fara gudunsa, yanzu kuma ya sami mai son shi. So kishi kike? Ko kuma kina ganin kamar ya ci amana ki ne? Ban sani ba, ina dai jin babu daɗi, kuma hakan yana nuna kamar ya daina so na, zai yi rayuwa da wata ba da ni ba. Sai haƙuri, wata soyayya ba ta nufin ɗorewa har abada, wata alaƙa kuma mai ɗorewa ce. Ke dai ki yi addu'a, duk abin da yake na ƙwarai mai alheri a gare ki, Allah ya tabbatar miki. To, idona ya cika da hawaye, sai ya leƙa fuskata. Bayan wannan kuma akwai wata damuwar? Na ɗaga mashi kai, na fara faɗa masa yadda zaman gidanmu ya dawo, yanzu da ni da Hana duk ba ma jin daɗinsa. So yanzu so kike ne wa mahaifinku magana ko kuma yaya? A'a, kawai dai na faɗa maka ne. Ya yi min murmushi yana kallo na. Kin san na zama best friend ɗinki a yanzu. Za ki faɗa min damuwa da buƙatunki a duk lokacin da hakan ya taso. Hakan ya yi miki? Na rausayar da kai ina zane a ƙasa. To kai ma ka faɗa min damuwarka, ai kai ma kana cikin matsaloli. A take na ga murmushin da ke fuskarsa ya gushe, damuwa ta bayyana ƙarara. Ba na son na tattauna wannan magana da ke, ba za ki fahimta ba Nur. Zan fahimta mana, gashi kai ma ka fahimce ni, kuma ina ganewa idan kana cikin damuwa. Wannan karan dariya yi. Tun mutuwar abokina ban yi hirar damuwata da kowa ba, kuma ban nemi shawarar kowa ba. Hakan kuma yana ƙara jefa ni a matsala. To faɗa min damuwarka yanzu. Na faɗa ina kallonsa da idanuwa kamar na ‘yan fari. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce wasu abubuwa na aikata da nake nadamarsa a yanzu. Sai dai kuma na fi nadamar babban wanda shine silar duka ukun. Fara faɗa min babban. Amincewa na auri macen da bana so ba ta so na. Shine babban, domin shi ya janyo ƙananan matsalolin. Na kalle shi da duba mai kyau. Kana nufin ko da ka aure Yusra ba son ta kake ba? Ita ma ba ta son ka? Da mamaki yake kallo na. Me yasa sai Yusra? Ya ka sani ko na taɓa aure kamin ita? Ba sani ba, amma ita ce na lura ba kwa zaman lafiya. Ba ta son ka. Ko shi sa kake cewa ba ta kishin ka a baya? Ashe kina da hankali Nur. Har kanki ya kawo wuta haka? Na yi murmushi. To me yasa ka aminta? Saboda momina ne. Akwai wata budurwa da na yi a lokacin baya. Mun so juna, amma momi ta ce ba zan aure ta ba, saboda bata yarda da tarbiyyarta ba. Ita kuma lokacin akwai wanda take so. Amma a haka momi ta gabatar mana da matsayarta. Ni kuma ina tunanin babu hanyar saka iyaye sai biyayya a gare su. Na amsa mata da na amince. Ita kuma bata amsa da hakan ba saboda tana tsoron kar a ce ta yi butulci. Bayan irin riƙon da momi ta yi mata tun tana ƙarama har girma. Ya ɗan yi shiru yana kallon wani gefe. A haka muke ta rayuwa, a haka muka haihu, haka muke har yau, kuma a haka za mu rayu a nan gaba. Amma a yanzu abin yana ci na sosai. Ka faɗa min ɗaya sauran ukun. Ya dube ni serious, ya ce na aikata wani abu da yake hana ni sukuni a yanzu. Zunubi ne mai girma. Jan haka ya saka ni mamaki. Shirka kai? Ya girgiza kai alamar a'a. Wani ka kashe? Nan ma ya girgiza min kai. Ko dan kana zubar da ciki? Nan ma kan ya sake girgiza. Zina kai? Ya kalle ni. Me yasa zina ta zo a ranki?
Saboda tana cikin manyan zunubai. Haka ne, gashi dafinta yana ta bibiya ta. Ita ma Allah yana yafe ta. Zunubi ne mai girma, amma malamai sun ce Allah yana yafewa idan an tuba da gaske. Na tuba da gaskiya, amma ina jin kamar akwai illar da na yi wa kaina a kanta. Illar me? Ya yi shiru tare da sauke kansa ƙasa. Bai kamata mu yi wannan magana ba. Safina ce matar? Ya kalle ni da sauri. Me yasa ita ce ta zo a ranki? Saboda na kula tana kishi na lokacin da ta yi zaton ko akwai soyayya a tsakaninmu. Kuma ta zo gurinka katina? Amma tana da aure ko? Ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ɗaga min kai. Tana da aure kake tare da ita? A da ba, amma yanzu na riga na daina. Macen da mahaifiyata ba ta so, kuma abokina ya tsana yake ta ƙoƙarin ganin na guje mata. Amma hakan bai samu ba sai bayan rasuwarsa. Abin yana min ciwo. Sannan tana da iyali, ina da iyali. Bai kamata muna haka ba. A baya duk ban gane haka ba, sai bayan na rasa mutane masu muhimmanci a rayuwata. Da gaske ka daina? Na daina, saboda ba abu mai kyau ba ne. Na rantse da Ƙur'ani da wanda ya aiko da shi da gaskiya. Na daina kuma ba zan sake ba. Dama tun farko ba na so. Kawai dai na biyo sharrin zuciya ne. Sannan ba na son ta ga kamar da gaske na yaudare ta ne na ƙi aurenta, shi yasa na biye mata. Amma yanzu wallahi ba ta burge ni gaba ɗaya. In dai da gaske ka yi nadama, Allah mai yafiya ne zai yafe maka. Kuma ni ma zan yi ta roƙon Allah ya yafe maka. Na gode. Ya faɗi da murmushi a fuskarsa irin na wanda ke ƙoƙarin kore damuwa. Sai kuma nadamar me kake yi? Na rashin amincewa da ƙudurin abokina, kuma abin da zuciyata take muradi a yanzu. Akwai abin da Hafiz zai buƙata baka masa ba? Eh, a yanzu ina baƙin cikin haka. Menene? Ba zan iya faɗa miki ba. Ya amsa min da sauri. To amma ni aminiyarka ce. Na sani, amma ba zan iya maganan nan da ke ba. To faɗa min muradin zuciyarka. Ya yi murmushi ya miƙe tsaye. Nur, kina ta min tambaya kamar wani ƙaramin yaro. Ya kalle ni da wani irin duba yayin da yake tsaye ni kuma nake zaune a gurin. Kin samu kaina sosai. Zauna Karim, na buƙata. Sai ya duba agogon hannunsa. Akwai inda ya kamata na tafi. Gurin budurwarka? Ita ce muradin zuciyar taka? Ya da ya zauna da mamaki. Ganin ki ake kamar baki da wayo, amma kina da shi Nur. Yanzu na gani. Na yi murmushi ina ɓoye fuskata. Shi ma murmushin ya yana kallo na. Ni dai faɗa min to, wa kake so? Me yasa kike son sani? Na buɗe idon kuma na yi shiru. Akwai wacce nake jin tsananin santa a yanzu, amma ina jin kamar ita ɗin mai tsafta ce, ni ƙazami ne, saboda na aikata sabo a baya. Da ban ɗauka ina son ta ba, sai yanzu na san ina son ta. Ina jin farin ciki da farin cikinta. Ina damuwa da damuwarta. Ina son kusanci da ita. Amma ina tsoron yadda za ta kalli lamarin, domin na yi wa kaina illa tun farko na guje wa shawarwarin makusancina. But I feel guilty. I'm hopeless. Kana son ta sosai? Ya rintsa idonsa da wani farin ruwa ya fara taruwa a ciki. Kamar yadda kake son Safina? Fiye, ƙaunarta rayuwata ce. Ina son ta, irin son da nake jin ita kaɗai ce buƙatar da ta rage min a duniya yanzu. Ina son ta, irin son da nake jin da za a raba ni da komai a yanzu, a bar min ita, da ba zan ji komai ba. She's my last hope. Ina jin kamar aurenta ne zai yaye min damuwata, kuma zai saka na fahimci waye ni. Tausayinsa ya kama ni, kamar yadda nake jin wani abu mara daɗi yana zagaye ƙirjina. Karim, na kai hannuna gefen fuskarsa zan masa magana irin wanda ban taɓa zama da wani na bashi irin ta ba. Lokacin da nake zuwa makaranta, malaminmu ya taɓa faɗa mana cewa Allah yana yafe kowane irin laifi, amma ban da shirka. Kai kuma ba shirka ka aikata ba. Allah zai yafe maka. Kai mutumin kirki ne, mai taimako, mai juriya. Saboda Yusra ba ta son ka, kar ya karya maka gwiwa ka ji cewar kamar wata ba za ta so ka ba. Kana da kyau, kana da kuɗi, kana da hankali. Kuma dan ka aikata sabo kar ya hana ka ganin kamar ba za ka dace da rahama Allah ba. An ce ba mai yanke ƙauna daga rahama Allah sai ɓatattu. Karim, in dai ka tuba da gaske, za ka dace. There's no need to feel guilty about it. Kawai ka aure ta. Yana masa magana yana juya fuskarsa a hankali a tafin hannuna da yake kuncinsa na dama. Sai da ya shinshina hannuna sannan ya buɗe idonsa ya miƙe tsaye. Kin ƙarfafa min gwiwa. Thank you. Yanzu ka yi min alƙawarin ba za ka bari yarinyar ta guje maka ba? Za ka aure ta? Ya tsaya kallo na har na miƙe tsaye.
Na sake faɗin, kai min alƙawari Karim. Ina son ka da farin ciki. Ba na son na ji kana damuwa. Kuma idan har ka samu da kake so a yanzu, bai kamata ka bari ta maka nisa ba. Dan bai kamata ka yi ta zama a haka da baƙin ciki ba. Ina son ka yi aure ko don matarka muguwa, kuma za ka samu farin ciki idan ka auri wadda kake so. Ya miƙo min ƙaramin yatsansa yana kallon ƙwayar idona. I pinky promise you zan aure ta. Na ji daɗi, domin har ga Allah ina son Karim da farin ciki. Ina jin damuwa da matsalarsa, ko da ko bai faɗa min ba. Na lanƙame yatsan nasa ina dariya, sannan na gaba ina tsalle da dariya, har da ɗaga hannu sama ina jin wani irin farin ciki. Kallo na kawai yake yana murmushi har muka fito daga gurin. Tab, lallai ma wannan Abdul ɗin. Kada shi ne mijin Safina. Kenan dai da jirgi ɗaya ne ya kwaso su, duk ‘'ya'yan iska ne. Wai gwada ta yake. Cap, lallai Nur, yanzu kina kan wani ƙadami mai hatsari. Dole sai kin yi taka tsantsan kuma sai kin kula. Wai na ji kaman Karim ya ce ya faɗa soyayya, kuma ga dukkan alamu dai da Nur ne. Tab, sai bayan ran Hafiz tukuna zaka so yarinya? Yarinya da tuntuni ya gane kana santa, amma ki faɗin ka ya ƙi ya bari ka karɓa? To ma ji ma gani. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.